A yau muna ranar Litinin, 8 ga watan Disambar 2025, ga takaitattun labaranmu. Gwamnatin jihar Lagos ta tabbatar da cewa tana shirin kafa sabuwar hukuma ta musamman domin ta riƙa duba ayyukan dukkan asibitoci da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu a jihar. Wannan mataki, a cewar hukumomin jihar, na da nufin kare lafiyar marasa lafiya da kuma gyara matsalolin da ake gani a tsarin sa ido na yanzu. Jihar ta ce ana samun ƙaruwar kai komo game da kuskuren likitoci, rashin nagartattun kayan aiki da kuma asibitocin da ake aiki ba tare da cikakkiyar lasisi ba. Shi yasa ake buƙatar sabon hukumomi mai ƙarfafa doka. A wani ɓangaren, ƙungiyar ma'adanai ta Najeriya ta yi kira ga gwamnati da ta sake tunani a kan batun haramcin haƙar ma'adanai a wasu yankuna saboda matsalolin tsaro. Ƙungiyar ta ce hana haƙar ma'adanai gaba ɗaya ba shine mafita ba. A cewar su, hakan zai cutar da masu aikin tuƙuru waɗanda ke da lasisi, sannan ya ba wa 'yan haƙar ma'adanai na haram masu haɗin kai da 'yan bindiga damar cin gajiyar kasuwa. Sun roƙi gwamnati ta mayar da hankali kan ƙarfafa tsaro da kuma shawo kan ɓarayin ma'adanai, maimakon ɗaukar matakin da zai durƙusar da masana'antar gaba ɗaya. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana da babban damuwa kan batun cinikin Netflix da ke neman sayan Warner Bros. Kan kuɗi har dala biliyan 83. Ya ce wannan yarjejeniya na iya haifar da matsalar antitrust, wato mamaye kasuwar fiye da kima, wanda zai iya rage gasa a fannin nishaɗi. Trump ya ƙara da cewa zai sa hannu a wajen nazari da yanke hukuncin ƙarshe kan wannan ciniki saboda illolin da zai iya jawowa ga kasuwar fina-finai da TV na Amurka. A fannin wasanni kuwa, tauraron Brazil Neymar Jr. ya kasa ɓoye farin cikinsa lokacin da Santos ta doke Cruzeiro da ci 3-0, wanda hakan ya sa suka gujewa faɗuwa daga gasar babbar league a rana ta ƙarshe. Ko da yake Neymar yana fama da rauni, amma ya zo yana tallafawa tawagarsa. Abin da ya sa ya fashe da hawaye ganin yadda suka ceci kansu a wasa mai wahala. Masoya Santos sun ce wannan nasara tarihi ce da za a dinga tunawa da ita a dogon lokaci. A daren jiya ne Real Madrid ta sha kashi a hannun Celta Vigo da ci 2-0, inda ta bawa Barcelona damar hawa kan teburin gasar La Liga. Waɗannan su ne sahihan takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.